Abin da yasa kun ka ji gwamnoni sun yi shiru kamar ba a komi, saboda subsidy da an ka jaye gwamnoni an haka ma ba. Ga gwamnoni nan, kai da gani ka san babu imani a cikin al'amarinsu. Sannan ga ayoyi nan, Allah maɗaukaki ya ce: "La yuhibbullahu al-jahra bis-su'i min al-qawli illa man zulima." Bayanai ne takaitacci, musamman halin da ƙasar mu take ciki. Jama'a, kan mu manta fa, addu'a tana cikin makamin da ya kamata mumini ya riƙa. Cewa tashi cikin dare, daga kai sai Allah ka, ka fashe ma Allah da kuka. Allah, kana ganin halin da ƙasar mu take ciki, ya Allah ka ceto ta daga haɗawa mugun hannu. Ya Allah, halin da talakawa suke ciki, ya Allah ka ceto mu. Wannan addu'a in kai, mala'iku su ma sai su yi mi? Mala'iku sai su yi ma irin wannan addu'ar, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Saboda kuna ganin yanzu halin da ƙasar take fuskanta, hali na sai dai a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah da ya tashi jaraban mu kuma sai ya haɗa mu da miyagun shugabanni, miyagu waɗanda babu imani, babu alamati. A karanta aya, a karanta hadisi, a ja a yi komi, su yi kunnen uwar shago. Wannan yake ban mamaki da malamai sun ka cika ƙasa da wa'azi, zanga-zanga haram. To Allah, wai wa bai san zanga-zanga haramun ta ba? Akwai wani musulmi da bai san zanga-zanga haramun ta ba? Amma me ya hana mutane su karɓi wa'azin zanga-zanga haramun ta? Shine waɗannan mutanen sun wa Allah ƙememe, sun yi kunnen uwar shagu. Ba ku ji Allah na cewa wa alamu anna Allah yahulu bainal mar'i wa qalbihi ba? Allah yana sa shamaki tsakanin mutum da zuciya ce. Ba yadda za a yi mutane su wa Allah ta'addanci kuma Allah ya ki kawo musu wasu da za su gana musu azaba. Shin kun san shugabannin Najeriya sun hijin tsoron zanga-zanga sama da Allah da ya halicce su? Ba abin da ka hana ma shugaban kasa ko gwamna ko sanata ko wani dan majalisa kwana kamar wannan zanga-zangar. Mu musulmi ba mu yarda da zanga-zanga ba, ba mu zanga-zanga, amma kuma tsakani da Allah ya kamata malamai yadda suke karanto hadisan zanga-zanga su karanto hadisan zalunci. Annabi ya faɗi hadisan zalunci ko bai faɗi ba? To ya ku uwayenmu malamai, ina kuka yi da waɗannan hadisan? Ku jiya cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Ma min abdin yastar'ihi Allahu ra'iyya yamutu yawma yamutu wa huwa ghashun li ra'iyatihi illa harrama Allahu alaihi aljanna." Ba wani bawa kowane na wanda Allah zai bashi kiyon wani abin kiyo, ya mutu yawma ya mutu, ya rashin arzikin da ya mutu, ranar da duk ya mutu, wa huwa ghashun li ra'iyatihi, yana mai algusu ga abin da an ka bashi kiyo, illa harrama Allahu alaihi aljanna, sai wace Allah ya haramta mai aljanna. Jama'a, waɗannan hadisai gwamnoni sun ji su ko ba su jiya ba? Shugaban kasa ya ji su ko bai jiya ba? Sanatoci sun jiya ko ba su jiya ba? Ɗan majalisa sun jiya ko ba su jiya ba? Sun yi aiki da shi? Sun ɗauka kamar ba a tashin alkiyama, sai Allah ya sallaɗe musu wasu bayi daga cikin bayi ne. Su ta hadisan yadda kun ka take, su ma sun ka take, sai sun yi muku zanga-zanga. Kuma abin da muka fata, Allah ya sa ƙarshen mulkin ku kenan. Ya Allah, muna roƙonka, duk wani da ya shaƙi wayan 'yan Najeriya, ya Allah ka kawo ƙarshen mulki ne. Yan akwai wani malamin hora da ka cewa ba awa shugaba mugunyar addu'a, ya hito. Ni Murtala Bello ina cewa ya tabbata daga sunnar Annabi ana wa kowa mugunyar addu'a in yayi zalunci. Annabi sallallahu alaihi wasallam ba shi a shugaban mu ba? Hadisin Aisha yana Sahihu Muslim. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Allahumma man waliya min amri ummati shay'an fashaqqa alaihim fashquq alaihi." Ya Allah, duk wanda ka jibinta ma lamarin al'ummata na wani abu ya tsananta gare su, ya Allah ka tsananta gare shi. Annabi ya yi mugunyar addu'a ko bai yi ba? Hadisai ingantacci daga manzon Allah. Don haka duk wani wuru-wuru da wani malami zai yi bai dace, to bai dace ba ga wa bai dace, manzon Allah yayi. Muna koyi da manzon Allah ko ba mu yi? Ya Allah, muna roƙonka da sunayenka da siffofinka, duk wanda ya zalunci 'yan Najeriya, ya Allah ka tsananta gare shi. Ya Allah, duk wanda adda hannu wurin tsadar rayuwar 'yan Najeriya, Allah ka matse mai hanyoyi ne na ko'ina. Ya Allah, duk wanda adda hannu wajen jaye subsidy, tallahin man fetur, da wanda ya ba da shawara, da wanda ya ji daɗi, ya Allah, wanda sun ka matsashe mu, Allah ka matsashe su. Abin da yasa kun ka ji gwamnoni sun yi shiru kamar ba a komi, saboda subsidy da an ka jaye gwamnoni an haka ma ba. Ga gwamnoni nan, kai da gani ka san babu imani a cikin al'amarinsu. Sannan ga ayoyi nan, Allah maɗaukaki ya ce: "La yuhibbullahu al-jahra bis-su'i min al-qawli illa man zulima." Allah baya son bayyana mummunan magana sai ga wanda an ka zalunta. Ku samu duk tafsirin da ake amfani da shi ƙasar Hausa, ku fara da Aljami'u li Ahkamil Qur'an na Imam Al-Qurtubi, da ya zo fassara wannan aya, sai ka fassara Abdullahi dan Abbas. Abdullahi dan Abbas ya gane ko bai gane ba? Dan Abbas ya ce: "Mubahul liman zulima an yada uwa alaman zalamahu." Ya halatta ga duk zalunta an yada uwa alaman zalamahu, shi muguyar addu'a ga wanda ya zalunce shi. Sai dan Abbas ya ce: "Wa in sabara fa huwa khairul lahu." In yayi hankuri ya fi zama alkhairi gare shi. Ashe ana addu'a, ana mugunyar addu'a ko ba a yi ga duk wanda ya zalunce ka? Ibnu Kasirin a cikin Tafsirul Qur'an al-Azim shi Kawo fasarar Abdullahi dan Abbasin. Don haka Allah, muna tawassuli da sunayenka da siffofinka, ga miyagun shugabanni nan sun shaƙe Najeriya. Ya Allah, muna roƙonka ka kawar da su, ka kawo muna waɗanda sun kai alkhairi. Ya Allah, ka amshi mulki gare su, ka sa musu faɗan mulki. Yau da shugaban ƙasa da mataimaka nai da gwamnoni, abin ya zama shawarar su guda. Abin da aka ce jiki magayi. Gwamnonin arewa, tsakaninku da Allah, abin da suka shi an ka ce su yi? In dai baka san ko ina ba, fara da jihar Sokoto. Rashin imani ya bayyana. An sace dukiyar jihar Sokoto, kuma wallahi bala'in da ka faruwa jihar Sokoto, an sace dukiyar, kuma kun san ko da mi aka son a kara? Da addini aka son a kare swatat. Da shigo jihar Sokoto, ku tai ƙauyuka ku gani, wallahi in ka zo wasu ƙauyuka jihar Sokoto, in kana da imani sai ka hoshe da kuka. Ga mutanen ƙauye cikin bala'i, gwamna ya dawo daga North and South, kawai sai wasu 'yan babban riga da sun hakewaye shi. To sai ya gane wannan sata da an kai za ta ja mai matsala, sai ya dawo sai ya ɗora bin mallamai duk wata ga allowance da aka ba mallamai, sai ya sheka shiga masallacin ku, sai ce ai mai filista, ai mai kaza. Da ka dage shi sai a ce wanga gwamna mai taimako. Tsakanin ku da Allah, barawo komi sata ce iya miya uhanin taimakon addinin barawo. Don haka mu abin da muka ciyawa da duk gwamnan Sokoto yawa mutanen gabacin Sokoto, Allah shi mai haka. Ku bari su su ce amin, su daga cewa gwamna yayi abin da ya kamata. Mi yayi? Wallahi babu abin kai. Abin da za ku fahimta, ba yadda za a yi wallahi gwamnatin jihar Sokoto ta gama lahiya in bata gyara ba, saboda wasu abubuwa kaɗan daga cikin su zuwa gaba kaɗan zan buɗe aiki. Kaɗan daga cikin su, mahajjata da ihramin su na aikin hajji suna haɗin, ya Allah ka isan muna ga gwamnan jihar Sokoto. Akwai matsala ko ba matsala? Saboda an zalunce su, an ci amanar su, wallahi rashin imani ya bayyana. Daga cikin ta'addancin da an kai musu, duk wanda ya tafi hajji bana, in dai jihar Sokoto ya tafi, kowane na ka ce Murtala Bello ya ce bai isa ya samu jam'i biyar harami ba in dai masauki na jihar Sokoto ya sauka. Saboda gwamnati ka jirgi ya ya samu wani daji can masfala kudai cikin wani rami. Su Sokoto da ka ce Tudun Ahmadu sun san inda aka nuhi, saboda da ɗan arfa ya haramta wa mutane samun jam'i harami. Wallahi kullum in dai zaka shiga mota sai ka biya riyal 5 sannan ka tai harami. Nawa ne riyal 5? Naira 2000. Ka dawo riyal 5. Duk sallah guda sai ka yi ta naira 4000. Don Allah, ya ci amanar mahajjatan jihar Sokoto ko bai ci amanar su ba? To ba shi zai ba ku mamaki ba, abincin da aka ba mahajjatan jihar Sokoto, wallahi in an ka ce ka wa yan gudun hijira shi ka kai musu, ka ci amanar su. Mutum ya cire kusan naira miliyan 8, miliyan 7 da ƙari ya biya kujera, ba kai ka biya mai ba, baka taimaka mai ba, baka ƙara mai komi ba. Ku ku ga sauran gwamnoni, gwamnan Kebbi ne ya samu alhazai, baka taimaka mai da komi ba. Wani munafiki Allah na cewa to ai mai girma gwamna ya ba da riyal dubu dubu. To ku ku bincika ku ja ya riyal dubu ɗin suke. Dan shi waɗanda sun ka taho da kuɗin suna tahowa, na ce ko shi ya sa wallahi Murtala Bello bai ansar riyal ɗi ne dubu. Na ce ku koma mai da su Tangaza Local Government ne biya. Muna fahimta? Kun san abin da ya faru? Sai gwamna ya ce ya ba mahajjatan jihar Sokoto riyal 1000. Cikin dubu an ka cire ma kowane mahajjaci riyal 500 an ka ce hadaya za a yi mai. Ita magana hadaya sai akwai abin da zan bayyana muku wanda wallahi ko Kirista an ka sa shi wannan, wallahi ba zai rashin imanin da an kai jihar Sokoto. Ku ji an mahajjatan jihar Sokoto hadaya ko ba a yi musu ba? In an yi musu, da wace local government da wace local government an kawo hadaya? Don Allah, rashin imani ya shiga ko bai shiga ba? Kuma sun rena gwamna, ma'aikata ne sun rena shi. Yanzu nan jihar Sokoto bai ba ma'aikata naira 30,000 30,000 ba, an ba su, sai an ka yanke an ka ba su 20,000 20. Ya ji labari ko bai jiya ba? Da ya ji labari sai ya taho ya tara abin nan, yayi rantsuwa da Allah, duk wanda ya san ya ce su ya mai suwa, sun mai suwa, saboda suna son su gwada ma in dai gwamna ya yi rantsuwa to magana ta sha. Saboda ya saba da rantsuwar banza, rantsuwar kafara, saboda bai ɗauki, wallahi haka ya ɗauki Allah kamar abokin wargi dai. Magana ta girma ko? Wallahi babu abin da ne hagudu. Kuna fahimta? Don haka ni abin da nika cewa, zanga-zanga dai a shari'ar musulunci Allah ya ba mu ka'ida. Saboda haka ya kamata mu kiyaye ka'idar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Hadisi ya tabbata, hadisi ingantacce, Buhari da Muslim suka fitar da hadisi, hadisin Abdullahi dan Mas'ud. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce innaha satakunu ba'di asaratun wa umurun tunkirunaha. Yadda al'amari yake fa, satakunu ba'di asaratun wa umurun tunkirunaha, handama da babake dai za su kasance bayana, wa umurun tunkirunaha, da wasu al'amura da kuna inkari. Za a samu dukiyar jiha gwamna ya kwashe, za a samu dukiyar ƙasa shugaban ƙasa da shi da mataimaka ne su kwashe. Wai duk bala'in da aka ciki, wai shugaban ƙasa na nan na umamu, wai jirgi ya son a sau mai. Ga 'yan Najeriya na mutuwa da yunwa, ga 'yan Najeriya cikin bala'i. Annabi ya ce to satakunu ba'di asaratun wa umurun tunkirunaha, bayana za a samu handama da babakere, wa umurun tunkirunaha, da wasu al'amura da kuna inkari.
Qalu ya Rasulullah, sahabbai ba su bari ta kwana ba, sun ka ce ya manzo Allah, kaifa ta'muru man adraka minna zalik? Ya kake umarnin duk wanda ya riske wannan zamani daga cikin mu, muna gani ya kwashe dukiyar mu, mun sani ga dukiyar mu ta ya kwashe, daga shi sai yara ne suna fantamawa, suna wanda sun haga dama. Kaifa ta'muru man adraka minna zalik? Sai manzo Allah ya ce to addunal haqqal ladzi alaikum. Umarnin da nika baku, in dai ku mabiyana ne, to addunal haqqal ladzi alaikum, ku ba yake akan ku. Har yanzu shi a gwamna, har yanzu shi a shugaban kasa, kar ku yi hito na hito da shi, kar ku yi mai zanga zanga, kar ku yi ƙone ƙone. To addunal haqqal ladzi alaikum. Sai manzo Allah ya ce wa tasaluna Allah allazi lakum, ku roki Allah naku. Duk wani mallamin hada in ya isa ya zo ya fassara hadisin. To addunal haqqal ladzi alaikum, ku ba da haƙƙin da yake akan ku. Haƙƙi na shugabanci yana nan, ci gaba da hita aiki, ci gaba da biyayya, shine gwamna, shine shugaban kasa, shine sanata. Wa tasaluna Allah allazi lakum, ku roki Allah naku. Mina zaluncin da an kai muku shi, ci gaba da daga hannu, ya Allah, ga gwamnonin mu nan na arewa, ya Allah, ga shugaban kasa Bola Tinubu nan, Allah ka sani duk wanda sun kai muna, Allah kai musu haka. Ya Allah, in sun taimake mu, Allah ka taimake su. Ya Allah, in sun zalunce mu, Allah ka shaƙe su. Ya Allah, duk wanda ya zalunci mutanen arewa, Allah ka amshi mulki gare ka, sa mai kwaɗan mulki. Wa tas'aluna Allah allazi lakum, ku roki Allah naku. Wallahi babu wanda addu'a ka bari. Ku diba dukkan garancin Fir'auna. Allah maɗaukaki ya kawo labarin Fir'auna wurare daban-daban da kangarancin da yayi. Inna fir'auna ala fil ardi waja'ala ahlaha shi'an yastad'ifu ta'ifatan minhum yuzabbihu wa yastahyi nisa'ahum innahu kana minal mufsidin. Amma daga ƙarshe ni Allah yayi? Allah ya ce wa nuridu an namunna ala allazina stud'ifu fil ardi wa naj'alahum a'imma wa naj'alahum alwarisin wa nuriya fir'auna wa hamana wa junudahuma minhum ma kanu yahdharun. Mi gwamnatin Bola Tinubu ka jin tsoro? Ba ku ce mulki ba? To kangarare Fir'auna, Allah ya ce mun yi haka ne. Wa nuridu an namunna ala allazina stud'ifu fil ardi, wa nuridu, muna nuhin, an namunna ala allazina stud'ifu fil ardi, mu yi baiwa ga waɗanda ake raunanawa a bayan ƙasa, waɗanda ake gani ba kowa ba, muna son mu ɗaukaka sun maishe su wani abu. Shine an namunna ala allazina stud'ifu fil ard wa naj'alahum a'imma. Kuna fahimta? Mu sanya su su zama jagorori. Wa naj'alahumul warisina, mu sanya su magada. Allah ce wa nuriya fir'auna, muka nuna mu fir'auna, wa hamana, da ɗan kazagi ne Hamana, wa junudahuma, da rundunonin su, minhum ma kanu yahzaruna, abin da suke jin sauna. Ba ko ce mulki fir'auna ka tsoro ba? To Allah ya ce muka nuna musu ga su da hili, muka nuna musu ko ce mulki. Ya Allah, 2007, Allah, duk wanda ya zalunci yan arewa, ya Allah, ka sa da rayuwa ta yana gani ya faɗi bai da yadda zai yi. Ya Allah, ka ɗaukai sai ka kai shi sama, ka dawo da shi ƙasa. Ya Allah, ka kashe mana shi yana raye a yi siyasa, yana da lahiya da kuɗin da ya ganin ya tara, Allah ka kasai. Ba yana cikin abin da suke kumami ba? Yanzu ku diba bala'i, yunwa tawa mutane. Kuma wallahi na faɗa muku, da gangan an ka sa mutanen arewa cikin talauci. Wani yaƙin tunani na ake wa mutane, in an sanya ka cikin talauci baka iya komi. Ku diba yadda yanzu, wai yanzu ku di abin da zai baka mamaki, wai malami ka tashi yana cewa zanga zanga, ku diba wadda tawwa Libya, ku diba yadda tawwa Syria, ku diba yadda tawwa Sudan. To in ka ji malami na faɗin haka, wallahi ba Zamfara yake ba, ba Sakkwato yake ba, ba Katsina yake ba. Wallahi babu bambanci ga mai rayuwa Katsina da Sakkwato da Zamfara da wanda ka rayuwa Libya. Babu bambanci da mai rayuwa waɗannan wuraren da wanda ka rayuwa Sudan. Wallahi yau in ka ga halin da mutanen nan suke ciki, kai sai ka fashe da kuka. Yanzu kun san cewa 'yan ta'adda su kama mutum a biya kuɗi, kuma su kashe shi sun amshi kuɗi, su zo su yi zina da matarka. So nawa ni ta kawo muku clip clip, mace ta ce gaban ɗiyanta an kai zina da ita. Mina na za a yi Libya wanda ba a yi ne Zamfara? Mina na za a yi Libya wanda ba a yi ne gabacin Sokoto? Mina na za a yi Libya? Wani na iya cewa to ai kaga wani yanki na cikin Najeriya, ai da Sudan da Libya da Syria da Iraki, ko su wasu yankuna na wannan bala'in ya kwarma. To duk inda musiba ta zo, ka ɗauka cewa musiba ta. Don haka in kana magana cewa zanga-zanga za ta jefa ƙasa cikin hatsari, wallahi mutumin da ka rayuwa local government local government na Zamfara ji ya kai ba da shi haki ba. Mutumin da ka rayuwa gabacin Sokoto ji ya kai ba da shi haki ba. Mutumin da ka rayuwa Katsina jin ya, don shi musibar dama ya saba da ita. An saba a zo ga ƙauye a kashe mutum ya hi 100, a zo ga ƙauye a kama mutum ya hi 50. Yanzu ƙididdiga ta nuna akwai sama da mutum 1000 arewacin Najeriya hannun 'yan ta'adda. Ana na ana yi musu ruwan sama, wasu daga cikin su sarƙa ta lalata musu ƙawahu, ko yanzu an ka amso su ba su da wani amfani. Ka ce muna wai muna roƙon Allah ya sa zanga zanga ta zan ƙarshen mulkin Bola Tinubu. Muna roƙon Allah ya kawo juyin mulki Najeriya. Wallahi gara mulkin soja da halin da ɗan arewa yake ciki. In ya so kuma gobe a buɗe ƙasa ta bakwai a sa Murtala Bello. Waɗannan maganganun wallahi Murtala Bello bai barin su.